لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Da farko dai muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Laraba, 13 ga watan 8, watan Sha'aban, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda yau ita ce ranar 12 ga watan 2 shekara ta 2025. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Abu Dharr Gifari da ke nan Garki a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da karatun wannan littafi na a tarbiyyatu ala manhaji ahli sunnati wal jama'a. Idan yan uwa ba a mance ba, wannan shine darasi na 105, darasi na 105 ko? To, a gabanin mu ci gaba akwai abubuwa kaman guda biyu, wanda abu na farko wato al'amari ne na neman addu'a, domin abubuwa idan suka rikice so ake gaba ɗaya koma gawa, a koma ga Allah. Wannan ƙasa tamu Najeriya ta ɗauki wani sabon salo. Idan kana bibiyan bankuna, yanda aka sanya wa mutane ƙahon zuƙa, da kuɗinka ya shiga banki, in za ka cire a ɗiba, in za ka saka a ɗiba, duk abin da za ka yi, wato abin da ake wa mutane ya fi kama da sata. An lura? Abin da ake wa al'umma a Najeriya yanzu ya fi kusa da sata, ya wuce tax, ya fi kusa da sata, ya fi kusa da fashi da muƙami da rana tsaka. Ba mai iya mana maganin wannan masifa sai dai Allah. Duk wanda yake hulɗa da banki na harkar kuɗi to zai gaya maka irin halin masifa da al'umma ainihin take a ciki. A wanda suke baya su rufe mana ƙofar can, ta kamata a ci an rufe, wadda hayaniyar ta yawa. Muna roƙon Allah ya ƙwace mu daga wannan masifa. Sannan kamar yadda za mu iya ganin salo ya canja, a da kana iya fitowa ka faɗi cewa ba daidai ake yi ba, a yanzu abin yana nema ya gagara. Muna ganin ɗaya daga cikin 'yan uwa, wani bawan Allah da ake ce masa Profeso Usman Yusuf, Profeso Usman Yusuf, wanda ɗaya ne daga cikin waɗanda ke faɗan halin da al'umma suke ciki, musamman a arewa, da yunwa da ake fama da ita, da wahala da ake fama da ita, da wato badakala da ake ciki. Wannan Profeso Usman Yusuf yana cikin waɗanda suke magana a madadin al'umma domin a samu gyara. ‘Yan satuttuka da suka wuce aka kama shi aka garkame, belinsa ma aka ƙi badawa, da magana cewa wai ya kashe naira miliyan 90 ba bisa ka'ida ba, alhali ga waɗanda suka saci tiriliyoyi da biliyoyin kuɗi suna yawonsu, mai biliyan 100, mai biliyan 80, mai biliyan kaza, duk an ba da belin suna yawo. Ko yau ma abin ba daɗi, ina bibiyan labaran. Bawan Allah nan an sake zuwa da shi kotu, an yi dai abubuwan da aka yi, an ƙara hana belinsa, an maida shi an kulle. Mu abin da muke so hukuma su kalla ko waɗanda suke mulki, na farko dai Allah yana kallon ku, na biyu ku sani al'umma suna kallon ku, abu na uku duniya tana kallon ku. Bai yiwuwa masu sata biliyoyi su kwana a gidansu, wani mutumin da kuma ba ku ce sata ya yi ba, cewa kuka ya kashe ba bisa ka'ida ba.
Amma a ce belinsa a hana, a kama shi a garkame a Kuje. To muna dai kallon ku, ƙila ka iya cewa mulkin farin kaya ne, amma ya fi kama da mulkin soja. Wannan matsala ce ga ƙasa kuma ba alkhairi ba ne. Da fatan za a gyara wannan kurakurai. Daga cikin abubuwan da suke ɗan damunmu, akwai matasa da suke ƙoƙarin gwagwarmaya na nemo haƙƙi. Wasu matasan lauyoyi ne, lauyoyi masu gwagwarmaya don neman haƙƙin al'umma, wasu kuma 'yan jarida ne. To waɗannan matasa da suke gwagwarmaya, mu muna goya musu baya ko muna musu fata alkhairi. Sai dai abinda inda matsala take shine, wato wasu na amfani da matasa 'yan gwagwarmaya don cin mutuncin malamai. To wannan kuma abu ne da ba za mu yarda da shi ba. A ce wani matashi ɗan gwagwarmaya ya rasa waɗanda zai ci mutunci sai malamanmu na sunna, wannan abun ba za mu yarda da shi ba. Idan kana so in mutunta ka yadda nake ganin mutuncin ubanka, ka ga mutuncin ubana. Mu malaman nan iyayenmu ne. Yawwa, ba gwagwarmaya kake ba, ko me kake yi a ƙasa, to fa muna kallon ka, kuma ka sani yadda kake da al'umma, mu ma haka muke da al'umma. Mu ba za mu yadda da zagin malamanmu na sunna ba, ba za mu yadda da cin mutuncin malaman sunna ba. Za ku iya gani lokacin da tafiyar matasa ta fito, na ce ina ciki, kuma ina ciki, kuma da ni ake tafiya. Daga cikin ƙa'idoji da na basu cewa duk abin da ya shafi malamai da mutuncinsu, mu a yi magana da mu, mu za mu yi magana da malamai. Amma bai yiwa wani yaro tsallako da sunan gwagwarmaya ya ci mutuncin malamai, mu mu ƙyale shi. To sai a wayi gari gwagwarmayan mu rusa ta gaba ɗaya, a fasa, kowa ya rasa. In dai akan malamanmu ne, ba za mu yadda da wannan ba. Ana ganewa? Idan kana maganan kurakuran malamai, sun kai uwayenku 'yan siyasa? In kana maganan kurakuran malaman addini, sun kai uwayenku 'yan siyasa? Waɗanda wahala afsada dina illal muluku, ba wanda ya lalata addini kamar masu mulki, wa ahbaru su, da miyagun malamai, wa ruhbanahum, da 'yan bauta ba ilimi, 'yan bid'a. Don haka kowa muna kallon sa. Abinda muke cewa shine a iya yin gwagwarmaya, mun yadda da gwagwarmaya, amma ba cin mutunci. Wannan muna son a lura da shi, gaba ce daga cikin gaɓoɓin da ainihin suke damun mu. Akwai matsalar da mun taɓa yin magana ta nan. Wani abu kana kallon sa ɗan ƙarami, amma babba ne. Ba don muna so muke magana ba, muna yi ne a bisa lalura. Duk wanda yake ƙasan nan ya san kwanan baya an ta cece kuce tsakanin Najeriya da wa? Da Nijar. Kuma mu tsakaninmu da Nijar ba abin da ke tsakaninmu sai alkhairi da mutunta juna da ganin darajar juna, domin abin da ya haɗa mu da su addini ne, mu kuma ba mu da abin da ya kai addini. Cin mutuncin mutanen Nijar cin mutuncinmu ne, maƙwabtanmu ne, ‘yan uwanmu ne na jini, ‘yan uwanmu ne na addini. To tsakani ga Allah, ko da mutum yana ganin yana da alaƙa da gwamnati ko yana da alaƙa da wasu masu zuga shi, akwai abin da ba za mu yarda da shi ba. Kwanan baya 'yan Nijar sun ta zagin Najeriya sakamakon ɗanmu wannan Rara mawaƙi yana zagin su, yana zagin shugabanninsu, su ma suna zagin shugabanninmu. Bahaushe ce ɗan kuka mai jama uwa ta mai jifa. Yadda na ga ana zagin mahaifiyar Rara, abin bai min daɗi ba, saboda mai dattijuwa ce, kuma ba ita ta aike shi ba, kuma wani baya, wato wala taziru waziratun wizra ukhra, ita ba ta ɗauke laifinsa dan tana mahaifiyarsa. Amma Bahaushe ce idan an bi ta ɓarawo sai na me mabi sawu, shi ma a kalli abin. Ko a satin nan ko a kwanakin nan, wannan Raran ya sake fito da waƙa na zagin shugaban Nijar. Yau idan wani ya kafa kyamara a Najeriya yana zagin shugaban Nijar, abin da yake cewa yadda yake wawan cikinmu, can ma fa akwai wawayen. Dole su zo su zagi shugabanninmu, dole su zagi ƙasanmu, domin yana zagin ƙasarsu, yana zagin mutanensu, yana musu fatan sharri. Mu ma dole haka za a yi mana. To wannan abin a matsayinka na musulmi, duk wanda yake ƙoƙarin tada husuma kamar yadda Rara yake yi, bai kamata a ji kana sauraron shi ba. Ana ganewa? Mu mutanen Najeriya ba ma tare da maganganun da Rara yake wa shugaban Nijar. An yi juyin mulki. Shugaban Nijar Abdulrahman Tchiani shugaba ne kan al'ummarsa, kuma al'ummarsa suna son shi, al'ummarsa suna masa fatan alkhairi.
Abin da ya dace da mu 'yan Najeriya, in muna da fatan alheri, mai wa shugaban Nijar da jama'an Nijar fatan alheri. Idan ba mu iyawa, mu ja bakinmu mu yi shiru. Amma a riƙa samun mawaƙanmu daga nan suna zagin su ba daidai ba ne. Mawaƙan Nijar sukan zago Najeriya kuma su zagi shugabannin Najeriya, amma ba sa yin haka sai idan wannan raran ya tsokano su. Jama'a, muna ganewa? Kuma Annabi ya ce albadi wa azlamu, wanda ya fara shi ya fi zalunci. Wannan wallahi baya mana daɗi ko kaɗan. Kuma duk abin da zai faru na husuma, da haka husumar take tashi da irin wannan zage-zagen. Don haka muna kira ga al'ummar mu, mu koyi mutunta juna. Matuƙar baka mutunta mahaifina ba, kaga kai ma baka nemi in mutunta mahaifinka ba. Ba daidai ba ne. Mawaƙa a yi waƙa ta ilimi, a yi waƙa ta neman abinci, don mawaƙi maroƙi ne. Ka yi roƙonka da neman abincinka ba tare da cin mutuncin wani ba. Yadda kake ganin girman Tinubu a wajenka, haka fa Abdurrahman Tchiani yake da girma wajen jama'arsa. Babu dalilin da za ka zage shi don kana neman wani abu na duniya. Wannan ba daidai ba ne, kuma ba mu tare da masu irin wannan tunanin. Allah ka gyara zuciyarmu. Wannan su ne abubuwan da suke damun mu, kuma mun faɗa abin da yake damun mu a babin nasiha don a bari. Yau tun da a duniya aka yi, mu ma a duniyan muke yi, saboda kowa a ji abin da yake a kai. Allah ka gyara zuciyarmu. Idan 'yan uwa za su iya tunawa, muna kan wani babi wanda yake da matukan mahimmanci, shine at-tarbiyatul imaniyya, yadda ake bi a tarairayi imani, a kula da shi ta hanyar ba da labari akan yadda alkiyama za ta kasance da kuma ahwalul ƙiyama ɗin. To za mu tashi kai tsaye akan hadisin Aisha, Allah ya ƙara mata yadda. Ta ce awwalu ma nasala min alqur'ani suratun fiha dhikrul jannati wan nari. Abin da ya fara sauka a cikin Alƙur'ani farko-farko, wato sura ce da ke ɗauke da ambaton aljanna da kuma ambaton wuta. Ummuna Aisha, matar manzon Allah, ta ce abin da Allah ya fara saukewa a ƙur'ani, surar da ke ɗauke da labarin aljanna da daɗin aljanna da abin da za a samu idan an bauta wa Allah. Wannan ya sa mutane sai su kwaɗaitu wurin neman aljanna. Ana ganewa? Sannan kuma Allah ta'ala sai ya ambato wani abu na wuta da azabar wuta da wahalar wuta saboda mutane su tsorata. Yanzu ga aljanna da daɗinta, ga wuta da azabarta. Bawa yana ƙoƙarin ya raba kansa da shiga wuta, ya yi ƙoƙarin yin aikin da zai shiga da shi aljanna. Wannan shine farkon abin da ya fara sauka. Abin da take nufi, surori kamar Suratul Muddathir, ko ya ayyuhal muddathir qum fa anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir, har dai zuwa ƙarshe. Wannan su ne surorin da suka fara sauka. Ita Suratul Muddathir ita ce thani nuzulan, sura ta biyu da ta sauka. Bayan an sauka wa Annabi da Ikra, ya koma gida, jikinsa yana raurawa, yana cewa matarsa zammiluni, zammiluni, a rufe ni, a rufe ni, a lulluɓe ni. So daga bisani bayan an lulluɓe shin, Allah ya ce ba bacci za ka yi ba, ba hutawa za ka yi ba ya Rasulallah, aiki ne muka baka, don haka ka tashi ka yi aikin. Muna ganewa ko? Sai aka sauka masa da ya ayyuhal muddathir, ya kai wanda ka lulluɓe. Allah ya ce qum fa'anzir, ka tashi ka yi wa'azi, tashi ka yi gargaɗi. Wa thiyabaka fatahhir, tufafinka ka tsarkake shi. Sai ce me? Wa rabbuka fakabbir, Ubangijinka ka girmama Ubangijinka. Sai ce me? Wa thiyabaka fatahhir wa rujza fahjur. Shi nake so, gumaka ka ƙaurace musu. To don haka aikin da aka ɗora wa Annabi shi kansa ya yi wannan aikin, sannan ya ɗora al'ummarsa akan ainihin wannan aiki. Su don haka nan Ummuna Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ta ce a cikin wannan sura, Suratul Muddathir, a cikinta akwai ainihin ambaton wuta, akwai ambaton labarin alkiyama. Allah ta'ala ya ce fa'iza nuqira fin naqur, idan aka yi busa a cikin ƙaho, idan aka yi mai busa a cikin ƙaho, da faɗin Allah ta'ala Wancan kaga fa idza nuqira fin naqur fa zalika yawma idhin to alal kafirina ghairu yasir. Ana son ne in an gaya ma aya ka je ka ci gaba da kanka, ba nan ai maka ba. Ai an gane magana, ka gane sauran. Wannan menene saƙon da ke wurin a dunkule? To sai Allah ta'ala ya ce wa ma ja'alna ashaban nari. Allah ya ce ba mu sanya masu tsaron wuta ba zabaniyawa illa mala'ika, face me? Mala'iku. Wani wuri Allah ya ce alaiha 19. Ita wannan wuta saboda ƙarfinta akwai masu tsaron wuta guda 19. Muna gane wannan? Wannan ke nuna ma bala'in wuta. Allah ya sanya mata mala'iku guda 19 na musamman. Ya tabbata a hadisi manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ranar tashin alkiyama za a zo da wutan jahannama, a tare da ita akwai 70,000 malak, mala'ika 70,000 ya ha suna janta tana jansu. Muna ganewa? Allah ya tsare mu daga shiga wuta. Allah ka sa ba ma cikin 'yan wuta. Allah kai nesa da mu da wuta. Shi ya sa manzon mu annabi Muhammad duk sallar da yayi sai ya ce Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam. Ya Allah ka tsare ni daga azabar wutan jahannama. Wuta ce da za a kawo mala'ika 70,000 suna riƙe da linzaminta, tana ƙwacewa, tana so ta cinye kowa. Shi yasa waɗanda za a tura wuta idan sun ji bala'i ya kai bala'i, wa nadau ya maliku li yaqdi alaina rabbuka qala innakum makithun. Za su ci gaba da kira, ya kai maliku mai tsaron wuta, roƙo muke da neman alfarma, yau ga mutum na neman mutuwa kyauta. Li yaqdi alaina rabbuka, Ubangijinka ya ɗauki ranmu mu huta. Qala sai ya ce mai innakum makithun, a nan za ku dawwama, a nan za ku tabbata. Allah ka tsare mu da shiga wuta. To waɗannan su ne farkon ayoyin da suka sauka magana akan alkiyama, magana akan wuta da masu tsaronta, da faɗin Allah ta'ala kullu nafsin bima kasabat rahina. Kowace rai tana jingine da abin da ta aikata. Abin da ka aikata nan duniya shine garantinka a lahira. A lahira ba dubara, a lahira ba ƙarya, a lahira ba alfarma, a lahira ba sanayya. Duk waɗannan abin ba za su yi amfani ba. Shi yasa Allah ce fala an saba bainahum yawma idhin. A wannan rana babu nasaba. Wane eh ni ne dan uwan annabi wane, a'a. Ko ni ne dan annabi wane, a'a. Ko ni ne kanin annabi wane, a'a. Ko ni ne dan uwan malam wane ko sahabi wane. A wannan rana kullu nafsin ne bima kasabat rahina. Kowace rai tana rataye ne, tana jingine ne da abin da ta aikata. Bi ma'ana abin da kowace rai ta aikata da shi ne za a yi mata sakamakon da za a yi mata. Duk abin da ka gani shi ne abin da ka yi a nan duniya. Ko dan wannan ba za ka yi ƙoƙari ka bar abin kirki ba? Eh? Har yanzu akwai mawaƙa fa da suka bar waƙoƙin da ana rubuta musu zunubi. Mawaƙa a waƙarsu sun zagi wane, sun ci mutuncin wane, sun riga sun bar duniya, amma har yanzu ana sa waƙan, kuma duk lokacin da aka sa sai sun samu zunubi. Ana ganewa? Kamar yadda ake sadakatin jariya ta lada, to haka ake sadakatin jariya ta zunubi. Da haka mutum ya yi ƙoƙari ya bar abin da bayan mutuwarsa zai yi alfahari da shi. Jama'a muna gane wannan? Karatun Alƙur'ani har yanzu ba ana sa tafsirin Sheikh Abubakar Gumi ba, a sa a saurara a amfana ya samu lada. Ba ana sa tafsirin Sheikh Ja'far ba, ba ana sa karatun Sheikh Albani ba, da sauran malamai. Duk lokacin da aka sa za su samu lada don abin da suka yi na ƙwarai ne. Kai kuma da ka zazzagi mutane, ka ci mutuncin mutane, ko a waƙa ko a dalilin siyasa ko wani abu na rayuwa, maganar tana nan an sajjala ta. Duk da aka ɗau sautinka aka sa, sai mala'iku su rubuta ma zunubi. Man sanna sunnatan sayyi'atan, wanda ya sunnanta sunna mummuna, kana lahu wuzruha, yana da zunubin wannan mummunan sunna, wa wuzru man amila biha, da zunubin wanda ya aiki da ita a bayansa ila yawmil qiyama. Jama'a muna ganewa? Me kake so ka barwa bayanka?
Eh? Kai dai ka san ba a saka waƙa a samu lada, ko ba haka ba? Ba a saka zage-zage a samu lada. Abinda za a samu lada, abinda ke da ambaton Allah a cikinsa. Kuma ko da abin ba karatun addini ba ne, in dai wani abu ne mai ba da amfani, misali irin su waƙoƙin Abubakar Ladan na Zaria, ai kaga abu ne da a iya samun lada a kai. Me yasa? Kalamai ne aka yi na fahimtar da mutane wani ilimi, an lura, kuma a ciki ba a zagi kowa ba, ba a ci mutuncin kowa ba, ilimi aka faɗakar da mutane mahimmancin haɗin kai, mahimmancin taimakon ƙasa, mahimmancin kishin ƙasa. Wannan maganganu ne masu amfani, su wanda ya yi su zai samu ladarsu. Jama'a, ko muna fahimta? Ba wai sai addini kaɗai ake samun lada ba, a'a, ko wani aiki na rayuwa. Yau da za ka koya wa mutane gini, wannan ba ka da rai suna ginin, in an yi za ka samu lada, domin ka koyar da alheri ne, ai ba sharri ka koyar ba. Shi yasa abin da ba a so, bawa ya mutu ya koma ga Allah ya koyar da me? Da sharri, ko ya faɗi kalamai na sharri. Musamman yanzu zamani ne na social media. Ɗazu nake jin wani labari mai daɗi, labari ne mai daɗi. An lura, waɗanda suka zama fitsararru, waɗanda suka zama fitsararru kuma alamu na gwada a gidajensu ba da tijai, a ƙwarai kuwa, sun damu mutane a kafafe na sada zumunta irin su TikTok. Report ɗinsa aka yi, ya aka yi dai, an samu fitsararru da yawa, kamar mutum 5 zuwa 7, TikTok duk ta rufe account ɗinsu. An lura, ba abin da ke cikin account ɗin sai sharri. Wallahi TikTok ta taimake su. Da sun mutu da wannan abin ba a goge ba, wallahi sun shiga uku. Amma TikTok ta taimaka musu ta share. Haka nan kawai aka wayi gari yau kawai an kakkashe wa'annan account ɗin. Manya-manyan account fa, wani yana da followers sama da miliyan 2, wani yana da followers sama da miliyan 1, amma ba abin da yake koya musu sai sharri. To sai aka wayi gari TikTok ta yi mai ta rufe. Shi yasa ka ga mu muna cikin wanda muka ji daɗi da aka samu wasu iyaye ɗansu yana fitsara, yana baɗala, iyayen suka je gida suka nakaɗa mai ɗan banzan kashi. Wallahi da sun gayyace mu zuwa bashi kashi za mu ji, ai aikin alheri za a yi, ko ba haka ba? Mu ai dama mazhaban mu mun yadda ana bugu, a kuma aka buge shi aka bashi kashi kuma ya tuba. Allah ya sa ya tuba kenan. Waɗannan iyaye ba za mu gushe ba muna cewa Allah ya musu albarka. Dan na ga Hizba har ma award ta basu, Allah ya saka musu da alkhairi. Yawwa, sauran ma ba su da gata ne. Duk wanda kaga yana baɗala a TikTok, duk wanda kaga yana fitsara a TikTok, yana abin da ya ga dama na zagin addini da zagin mutane da tsaraici, ba a je an mai bugun tsiya ba, malam ba ya da iyayen da suka dace ne. Amma shi wannan ya manta cewa gidan da ya fito ba gidan lalata ba ne, ba gidan shirme ba ne, sai ya manta da gidansu, sai ya ɗauka shi kaɗai ne, ya koje ya ci gaba da fitsara da baɗala a TikTok. ‘Yan gidan suka ce, ehe, mu za ka zuba wa mutunci, to za mu kawo ma ziyara. Ka aiko ziyara ta yi kyau, Allah ya ƙara musu albarka. To kun ga tarbiyya ko? Yawwa, shi yasa muka ce tarbiyya sai da iyaye guda biyu, tarbiyya sai da makwabta, tarbiyya sai da makaranta, tarbiyya sai da gwamnati. Duk wanda ya cire hannun shi a tarbiyya cikin waɗannan sai an samu matsala. Yanzu don Allah, yadda yake ƙaton nan ba yaro ba, za ka ɗauka ya wuce me, ya wuce duka, amma dorina aka sa aka zane shi tsaf, kuma ya zanu da kyau. Ka dai san idan ana dukan mutum tausayin shi ake ji ko? Ina ganin abin a waya ana dukan shi ina jin daɗi, wato kamar in ƙara mashi. Dama ya buwaye mu. Sai Allah ya sa ‘yan uwansa mutanen arziki ne malam, mutanen kirki ne malam, dattawa ne. Yanzu shi kenan wa'azinmu bai aiki ba. Shi yasa muka ce wani lokaci sai kai wa'azi shekara 10, rana ɗaya Wani ya hukunci duk ya fi naka. Wa'azi muke, tunatarwa muke, huɗubobi muke, bai ma san muna yi ba. Amma dorina ta minti ƙasa da minti 30 duk ta ƙara matsala. Dorina, ai malam wanda yake dorina Allah saka mai da alheri. A to ba haka ya kamata ba? To sauran iyaye da 'ya'yanku suke fitsara a TikTok, muna kallon ku, kuma za ku ladabtar da 'ya'yanku ko za ku bari duniya ta ladabtar muku? An lura? Kowa da ka ga yana TikTok ai ba daga sama ya faɗo ba. Akwai bayin Allah da suke TikTok na alheri, irin su wata baiwa Allah da ake cewa Maryam Alhassan. In ka je shafinta, tana da shafi mai ƙarfin gaske. Duk bayan mintoci ko awanni za ta ɗau karatun malami ta ɗora a wannan shafin. In banda karatuttukan malamai ba abin da za ka samu ko ƙwara ɗaya a shafinta. Ko da ta mutu ta koma ga Allah, wannan shafin yana nan tana samun lada. An lura? Babban shafi ne. Akwai ire-irensu, wasu ba zan iya kama sunansu ba, amma na san akwai masu manyan shafuka a TikTok. Babu abin da ake ɗorawa a shafin sai karatun malamai. Mun lura? Suna da yawa, ga 'yan social media nan su ma. To irin wannan shine kai wa kanka abin da gobe lahira za ka amfana. Amma bai yiwa ka zo kana yaɗa baɗala. Shi yasa duk tsiyar da aka yi a Najeriya muna ɗora wa gwamnati laifi kai tsaye. Babu abin da gwamnati take yi a wajen gyaran tarbiyya ba ta yi. Gwamnati ba ta taimakawa wajen gyaran tarbiyya, kuma gyaran tarbiyya sai da gwamnati. Shi yasa waɗannan da suka yi da sun jira da ba za a samu yadda ake so ba. Shi yasa muka sa ido a wani ɗan human right da zai fito ya ce ba kyauta ba, mu kuma mu yi cikin shi. Eh, muna da muna jiran su. To da zai na ga abin ba zai tasiri ba, na ga ba su fito ba. Allah ka gyara zuciyarmu, ka ba mu ikon kiyayewa. Amma matsalar ba karama ba ce. To don haka ranar tashin alkiyama kowace rai da abin da ta aikata take ainihin jingine. Allah ta'ala ya ce illa ashabal yamini, sai waɗanda suke ma'abota dama, mutanen da suka bi hannun dama. A ina suke? Allah ya ce fi jannatin, suna cikin aljanna kololuwa, ya tasa'aluna anil mujrimina, suna tambaya ina ɗan iskawa ne, ina shaidani ne, ina arnewa ne, almujrimin, criminals, mutanen wofi. Ya tasa'aluna anil mujrimina, wane ina wane ɗin nan fitsararre a duniya, ai yana wuta. Sai su leƙa, wane nan kake, ma salakakum fi saƙar, ya aka yi kuka samu kanku cikin wutar saƙara? Kalu, sai su ce lam naku minal musallin, ana hayya ala salati hayya ala fala, ba mu zuwa, ba ma sallah. Wa lam naku nut'imul miskin, idan ana ba da taimako ba mu bayarwa, kila ma zagi muke yi, malaman nan sun cika neman taimako, ko ba haka ba? Wa kunna nakhudu ma'al kha'idina, mun kasance muna kutsawa da maganganu akan abin da ba mu da ilimi akai, ba mu san shi ba, sai mu sa baki mu yi ta comment, kamar abin da ke faruwa yanzu. An ce za a yi Quran convention, idan bai shafe ka ba ka ja bakinka kai me kai shiru kawai. An lura? Ka ja bakinka kai shiru. Idan za ka shiga ka shiga, in ba za ka shiga ba me ka fita. Min husnil islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Amma mutane suna ta da jijiyar wuya, wai kai da kake musabaka, wai kai kake cewa mai Quran convention wai ya kawo maka aya ko hadisi da ya ce a yi Quran convention. To kai kana da ayar da ta ce a musabaka? Kana da hadisin da ya ce kai musabaka? Kuma kake a baka aya, kana bata kanka lokaci. Jama'a muna gane wannan ai abu ne da ya shafi alqur'ani. Yadda ka san ana zama a musabaka alqur'ani, ba aya ta ce a musabaka ba, ba hadisi ba. Musabaka ɗaya ce daga cikin hanyoyin karantar da alqur'ani. In aka ce Quranic conference, taro ne za a yi don ba mutane lakcoci akan mahimmancin riko da Qur'ani, mahimmancin karanta Qur'ani, darajar masu karatun Alqur'ani. An yi wannan mu'tamarat, ana yi a duniya ƙasashe. Ƙila mu ƙasanmu ne ba a taɓa yin abun ba, shi yasa ya zo da tangarɗa. Kamar ba a taɓa yi ba ne, shi yasa ya zo da tangarɗa. Amma ƙasashe ana yi. Yanzu nan a wayata zan iya nuna maka da kwanan wata da shekara da wuri inda aka yi Quran conference ko Quran convention da yawa a ƙasashen duniya.
Jama'a, mun gane wannan? Wani yana tambaya na, ko da wani dan uwa ya tambaye ni, nace abin da za a gabatar a gurin ban sani ba. Dalili, ba ni cikin shugabanni, ni mabiyi ne, amma na yadda da shugabanni na, na yadda da jagorori na, ba za su kawo abin da ya saba wa Allah ba da gangan. Ni abin da na yadda kenan. An gane wannan ai? Na yadda da jagorori, abin da za su kawo ba za su kawo abin da ya saba wa Allah ba, tunda ba kiɗa za a yi ba, ba waƙa za a yi ba, ba DJ za a kira ba. Abin da za a yi, za a yi ne abin da ya shafi karatun Alkur'ani. Kila kuma akwai wasu abubuwan da ban sani ba, in ka zo ka gani, ni ma in na zo na gani. In an yi ba daidai ba, sai mu taru mu ce kaza ba daidai ba ne, kuma shi ma ba da cin mutunci ba, ba da cin mutunci ba, ba da hayaniya ba. Allah ka gyara zuciyarmu. So don haka yan uwa, wato ina ne? To tun daga Allah ta'ala ya faɗi wannan, hatta idza saban nasu ilal Islami, har lokacin da mutane suka karkato zuwa ga musulunci. Farkon abin da ake tsoratarwa, ku kiyayi wuta, ku kwaɗaici aljanna, ku yi aikin aljanna. To daga nan ne hatta idza saban nasu, haka ne ko, ilal Islami, mutane suka karkata zuwa ga musulunci. To daga nan nazalal halal wal haram, sai Allah ya saukar da halal da haram. Da farkon musulunci ba halal ba haram. Farkon musulunci ba me? Ba halal ba haram, tafiya kawai ake yi. Da tafi kawai abin da ake magana, ku kiyaye wuta. Da me za a kiyaye wutan? Kawai an ce a kiyaye wuta. Ana nan ku ƙaunaci aljanna, ku yi aikin aljanna. So daga nan daga bisani Allah ya saukar da halal da haram. Walau nazala min awwalil amri, da farkon lamari Allah ya saukar da la tazunu, kada ku yi zina, to da wani zai ce ba a bari sai an yi, saboda abu ne da ya zama wato abin da kuke ce common, abin da ya zama ya yaɗu a cikinsu, ba ma komi ba ne. Su baka zuwa ka ce a bari. Da annabi yana zuwa yana, ya ku mutane ku bar zina, ca ba za a bari ba. Ya ku mutane ku bar shan giya, wani zai ce ba za a bari ba. Amma sai aka fara saukar da ayoyin aljanna da ayoyin da ke magana kan wuta. To da mutane za a ce su bar zina, za su ce lana da uzzina abadan, babu bari har abada. Walau nazala, da Allah ya saukar da la tashrabul khamr, kar ku sha giya, wani zai ce ba mu barin giya har abada. Ana ganewa? Wani abin wato kama mutum yake yi. Akwai wanda na san shi, muna yara haka, muna yara, a wani lokaci mu ake turawa mu je mu ɗauko shi, ya faɗa kwata, ya sha giya. Haka zai shawo giya nan daga nesa, yana tafiya yana faɗuwa, ya zo kusa da gida ce ya faɗa wani kwata ya kife, a sa yara ƙanana haka mu je mu ɗauko shi, a zo a jefa shi a ɗakin shi. Babban mutum ne, yana aiki wuri mai kyau, yana samun kuɗi, amma shan giyan nan ta wulaƙantar da shi. Ana ganewa? Shan giyar yasa bai da mata, shan giyar yasa bai da wani daraja, haka ya rayu. To har dai muka girma muka zama matasa, mu dai haka muka san shi. Daga baya aka ce Allah ya taimake shi ya daina shan giya, ya zo ya zama dattijo. Ana ganewa? Da yake Allah shi ke shiryar da, wallahu ya hadi man yasha'u ila siratin mustaqim. Amma ko iya abin da na shaida, babu abin da ya samu a cikin shan giyan nan sai wulakanci da kaskanci, ya fada kwata, a ji mai rauni, a dudduke shi, abubuwa daban-daban. Malam, duk abin da Allah ya ce ka bari dan amfaninka ne. In dai Allah ya ce bari, to ka bari don amfaninka ne. Amma giya tana da wani abu, ko sabo ma umuman yana da wani abu. Idan mutum ya saba abin yana mai ciwo fa, zunubin yana damun shi. Mai shan taba, shan taba yana damun shi. Mai shan giya, shan giya yana damun shi. Mai zina, zinar tana damun shi. Mai luwaɗi, luwaɗin na damun shi. Duk mai saɓan Allah fa, saɓan Allah yana damun shi. Amma shaiɗan ya riga ya kama zuciyarsa, wannan saɓan ya riga ya kama shi. Wato yana so ya bari amma ya kasa me? Ya kasa bari. Akwai wanda yake cewa idza mitu fadfanni ila jambi karmatin turawi idza mi ba'da mauti uruquha fa inni akhafu idza ma mitu alla azuqaha. Yace kai jama'a, ga wasiya zan baku, ba dai wa'azi kuke in daina shan giya ba, to zan baku wasiya, idan na mutu ku birne ni a daidai gindin bishiyar karma. Akwai bishiya da ake ce karma, bishiya ce da ake haɗa sinadarin giya. Yace idan na mutu ku birne ni a wannan wurin.
Me yasa ya ce turawi idami ba da mauti uruquha? Ina son sinadarin giyan, jijiyan giya ya riƙa haɗewa da ƙashina, aƙalla dai ba a rabu ba. Yana kabari fa, a'a ba wai ya daina shan giya nan duniya ba, a kabari ma so yake sinadarin giya yana shiga cikin ƙashinsa, a macen ma a haka. Ya ce shi ba mutuwa ba ce matsalarsa, fa inni akhafu idza ma mitu Allah azuqaha. Ni matsala ta mutuwa ta ɗauke ni in daina shan giya, ni matsala ta kawai kenan. Yanzu don Allah, idan ba Allah ba, wa zai zaton wannan zai daina shan giya? In dai ba Allah ba, za ka ɗauka har abada bai bari. Duk mutumin da ya ce ko na mutu zan ci gaba da shan giya, kai wannan mutum ai ga an zo ƙarshe. To amma da ka bi sai ka ga ya me ya daina. Shi kuma daɗin musulunci, duk saɓon da mutum yake ana tafiya tare da shi, yana ba da nashi gudunmuwa. Gashi mai saɓo gefe kaza, a musulunci kuma yana da amfani iri kaza. To sai a sa shi daidai inda zai yi amfani, inda kuma yake da saɓo sai a kyamace shi, a kyamaci saɓon daidai abin da yake yi. Muna gane wannan ko? To da farkon al'amari an ce a daina shan giya, a daina kaza, a daina, duk da mutane sun ki bari. Ana nan, ko anzala ala nabi sallallahu alaihi wasallama, ko unzila ala nabi sallallahu alaihi wasallama wa ana jariyatun ala abu. Ummuna Aisha ta ce ina karama, ina yar budurwa, yar karamar yarinya, ina wasa. Allah ya saukar wa annabi da wannan aya, bali sa'atu maw'iduhum, mahaɗarsu, magamarsu shine rana alkiyama. Nan ne za a haɗa kowa da kowa tun daga annabi Adam har mutum na ƙarshe. Sai Allah ya ce wa sa'atu, kaga alkiyama adaha ita ce mafi masifa, babu wani yini da ya kai alkiyama masifa. Wa amar, ba yinin da ya kai alkiyama ɗaci. Yini mafi masifa, yini mafi ɗaci shine yinin ranar tashin alkiyama. Wa ma nazalatil baqaratu wan nisa, Allah bai saukar da suratul baqara ba, da su wato suratul baqara bata sauka ba, suratul nisa'i bata sauka ba, illa wa ana indahu bil Madina, face lokacin ina wurinsa. Bi ma'ana ummuna Aisha ta ce wannan aya da Allah ya ce bali sa'atu mau'iduhum was sa'atu adha wa amar, aya ce yar Makka. Allah ya saukar da ita akan labarin alkiyama, labari na me? Na ainihin alkiyama. So daga nan tafiya ta tafi, Allah ta'ala ya saukar da suratul baqara da suratul nisa, ita kuma ta ce lokacin ta ma riga ta auri manzon Allah. Muna ganewa me yasa suratul baqara mafi yawanta hukunce hukunce ne, suratul nisa mafi yawanta menene? Hukunce hukunce ne. Abinda ummuna Aisha take isan mana na sako a nan shine ayoyin tsawatarwa da ke magana akan wuta da aljanna, ayoyin da ke magana akan wuta, aljanna, lahira, an sauke su ne a Makka mafiya yawa. Ana ganewa? An sauke su ne a Makka mafiya yawa. Ayoyin hukunce-hukunce an sauke su ne a Madina mafiya yawa. Daga ciki akwai irin suratul baqara, daga ciki akwai irin suratul nisa'i, wanda kaga nisa'in ta fara ne da hukunci, ta kare da me? Da hukunci. Suratul baqara jillunta shi ma menene? Hukunci ne. Hukuncin saki, hukuncin bashi, hukuncin hajji, hukuncin duk dai ga sunan hukunce hukunci. Wa mimma rabballahu azza wa jalla bihi al-imana fi qulubi sahaba, daga cikin abin da Allah ta'ala ya reni imanin sahabbai da shi akwai fardu qiyamil laili fi ibtida'i da'wa. Sai Allah ya farillanta qiyamul laili ya zama dole a farkon musulunci. Abubakar har masallaci a gidansa. Abubakar ba sirikin manzon Allah. Bahaushe ya ce maso uwa ya so 'ya'yanta. Da kaji mutum ya ce yana son annabi amma yana ƙin Abubakar, to zindiƙin arne ne, ƙarya yake yi. An gane ai? Yawwa, wata riga ya sa kawai ɗan cuwa-cuwa ne. Ba yadda za a yi mutumin da Allah ke ƙaunarsa, annabi yake ƙaunarsa, kai ka ce ba ka son shi haka kawai. Wannan zamani ko suna da yawa. Allah ka tsare mana imaninmu. Farkon abin da aka saukar a farkon musulunci shine qiyamul laili, an wajabta shi ne, dole ne kowa sai ya yi sallar dare. An samu hadisin Aisha, Allah ya kara mata yadda, take cewa faradallahu azza wa jalla ala nabiyihi sallallahu alaihi wa sallama qiyamul layl. Allah mai girma da ɗaukaka ya farillanta wa annabinsa tsayuwar dare.
Faqama an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, annabi yayi tsayuwar daren, wa qama sahabatu ma'ahu, sahabbai suka yi tsayuwar dare tare da annabi, sai da aka yi haulan kamilan, shekara ɗaya cif. Yanzu a ce tahajjud dole ne, yaya? Tarawihi dole ne, ya za a ƙare? Eh, akwai ƙura ko? Kar ka tsaya masallaci kana wane ya banganka ba jiya a tahajjud, jiya an yi tahajjud banganka ba, yanzu kana ba shi labarin ka zo tahajjud, kila ladaka ta tsaya nan. Ina ruwanka da wanda ya zo tahajjudi? Ina ruwanka da wanda bai zo ba? Me ya shafe ka da shi? Muna ganewa? Azumin nafila ba a gaya wa kowa ana yi. Azumin farilla kana iya sa speaker ko ka je gidan rediyo ka sanar, ni wane dan wane ina azumi. Azumin farilla baka da laifi, dan ba abu ba ne boyayye. Kutiba alaikumus siyamu ne kama kutiba allazina min qablikum la'allakum tattaqun. Amma in kana azumin nafila ba a so kowa ya sani. Akwai ɗaya daga cikin magabata da ya shekara 40 yana azumin nafila, yau yayi gobe ya huta, matarsa bata sani ba. Shekara 40. Idan yau ya azumi, matar shi za ta ba shi abinci ran da baya azumi, in ya je gona ko wurin aiki zai ci abinci. Ran da yake azumi ma sai ya karɓa abincin, in ya je sai ya ba mai bara, sai ya ba shi taimakon abincin, sai ya je ya dawo haka nan. An lura? Saboda kada matarsa ta san yana bautawa Allah, baya so ta sani, saboda yana aiki ne, sirri ne tsakaninsa da wa? Da ubangijinsa. Amma yanzu sai a fito da wani ƙwarya ƙwaryan wuri wai na shan ruwan 'yan azumin Alhamis. Ku kiyaye wannan aikin. Akwai ƙwarya ƙwaryan wuri na shan ruwan 'yan azumin Litinin. Kowa yana gaya ma kowa shi mai ibada ne. Akwai ibadar da ake ɓoye ta, akwai ibadar da ake mai bayyana ta. Jama'a muna ganewa? Ba mu ce duk wanda yake azumin Alhamis da Litinin riya yake ba, ma'azallah, ba mu faɗa haka ba. Amma shaidan yana gab da ya lalata wa mutum ibada. Mun gane magana? Shaidan. To haka idan kana ƙiyamun laili, ka yi ƙiyamun lailin ka kai kaɗai, babu wanda ya san kana ƙiyamun laili. Amma a wayi gari kai ta cara, a'a. Amma idan aka zo ana yin na Ramadan, kila a gida ba za ka samu yi ba, sai ka fito kana yi tare da jama'a, amma ka tabbatar a zuciyarka ka yi faɗa da shaidan. Ba ruwanka da wanda ya zo, ba ruwanka da mai liman ya karanta, abin da ya kawo ka ibadar Ubangiji, ka yi ibadar nan ka koma gida lafiya. Jama'a mun gane abin yadda yake? Ba ruwanka da wanda bai zo ba. Sahabbai sai da suka shekara ɗaya kullum sai an yi ƙiyamun laili shekara ɗaya cir tare da manzon Allah. Annabi yana yi, sahabbai suna bin sa, haka aka yi shekara guda. Wa tajazallahu azza wa jalla khatimata sura, ƙarshen wannan sura sai Allah ya riƙe bai faɗi ƙarshen ba. Ithnai ashara shaharan, wata 12. Wata 12 mai kenan? Shekara guda. Allah ya ce a yi ta ƙiyamun laili farilla ce, ana jiran Allah ya saukar da wasu ayoyi ya ce ya maida ta ba farilla ba, sai Allah ya shiru. Sai da aka samu shekara ɗaya cur ana ƙiyamun laili, kullun ƙiyamun laili, kullun ƙiyamun laili har shekara ɗaya. Allah bai canja ba. To kaji, shi yasa Allah ya yaba masu wasu mutane, ya ce ta tajafa junubuhum anil madaji'i, kwiɓinsu yana nesa da shimfiɗar kwanciya, kullum suna sallar dare, ya da'una rabbahum, suna roƙon ubangijinsu khawfan wa tama'an, suna tsoron azabar Allah, suna kwaɗayin rahamar Ubangiji. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. To faɗin Allah ta'ala abin da take nufi da umarnin da aka ba da na qiyamul laili ya zo cikin faɗin Allah ta'ala, ya ayyuhal muzammil, ya kai wannan annabi da ya lulluɓa. Allah ya ce qumil laila illa qalila, ka sallace dare gaba ɗaya, kaɗan za ka rage baka, ka sallace illa ɗan kaɗan. Bi ma'ana sallaka tafi baccinka yawa. Wannan shine farkon umarni, qumil laila illa qalila, ka sallace dare gaba ɗaya, kaɗan za ka rage. Nisfahu, ka sallace rabin dare, awin qus minhu qalila, ko ka ɗan rage kaɗan a daren. Ana ganewa? Ko ka sallace dare gaba ɗaya ka bar ɗan kaɗan, ko kai rabin dare ka ɗan rage ɗan abu kaɗan, amma dai sallaka tafi barcinka yawa. Haka yake farkon musulunci. Au zida alaihi, ko ka ƙara akan rabin dare.
Idan ka zo sallar dare, warattilil qur'ana tartila, ka karanta alqur'ani a hankali daki daki. Wallahi da nan ne nake tausaya ma 'yan tahajjudi. Ina fa tahajjud, amma ina tausayin 'yan tahajjud. Wai mutum sai ya kallafa wa kansa sai ya sauke alqur'ani. Matsala ta farko kenan. Ba inda aka ce in ka zo tahajjudi sai ka sauke qur'ani, ba inda aka faɗi haka. Amma sai mutane su kallafa wa kansu sai sun sauke alqur'ani. Za mu yi izu 6, kai ko ka san za a yi izu 6, an fara 12 dare ko ƙarfe 1 dare, dole a samu karatun da baya da kyau. Warattilil qur'ana tartila ba za a same shi ba, ba za a samu ba. Karatu za a riƙa yi da sauri, faka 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 faka, har ma a riƙa cewa ka ai malam wane ya karɓa, malam wane fijo ne. Ko kun lura? Ko malam wane J5 ne. Ba haka muke yi ba? Kai ne fa ibadan nan ka gaji. Idan ka gaji, Allah baya so wahalar banza kake yi. Daga inda ka gaji, ko ka bari ko ka ci gaba da wahala. Kana gajiya, je ka kwanta. Raka'a bi kai, Allah ya musu albarka. Raka'a 4 kai, Allah ya musu albarka. Raka'a 6 ƙarfin ka ya kai, Allah ya musu albarka. Annabi ya zo masallaci ya ga wata ta rataye igiya, in an yi sallah an yi sallah ta gaji, sai ta rataye kanta ta dan samu ta sarara. Annabi ya ce wa ya sa wannan? Aka ce wance ce, in ta gaji a sallah ga annabi ya ce sallu nashatakum, ku sallaci abin da ya maku daɗi, wanda kuke iyawa, wanda kuka yi cikin nishadi. Ni na fi son a ce za a yi tahajjudi, liman zai karanta alqur'ani, faqra'u ma tayassara min alqur'an. Duk inda Allah ya hore wa limamin, ko da sabbi zuwa nasu ya iya, ya karanta mana su yadda za mu yi tadabburi. Ya zo ya karanta sabbi hisma rabbikal a'la allazi khalaqa fasawwa, ya karanta daki daki, karatu mai kyau, karatu mai tajwidi, wanda in an faɗi aya za mu yi tunani, mu yi tadabburin abin da aya ke nufi. Amma malam a zo baka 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 baka, ka rasa gane wai me aka yi. A tashi sallah, a yi sallama, baka jin sallah a jikinka. Wallahi in kai sallah mai kyau sai ka riƙa jin zaƙi da garɗin sallah a jikinka, saboda mai kyau kai. Don haka ban ce fa a daina sauke alƙur'ani ba, ni ban faɗa haka ba. Amma ko harami ma in ka lura suna rage izu 20 ne ko da daddare kuma su yi 40 ɗin, mafi yawa haka ake yi. Sannan ba a koyi da wai harami, alƙur'ani da sunna ake bi. Ba haka Allah ya ce ba, warattilil qur'ana tartila. To ka karanta alƙur'ani a hankali, daki daki. Yawwa, saura kai kuma ka ce ai tahajjudin ma bid'a ne, kai kuma dan ban kaura kenan. Ko ba haka ba? Ato Allah ya ce wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan laka. In ma baka gane ba tahajjudi nafilatan laka asa an yaba saka rabbuka maqaman mahmuda. Ai an gama. Don haka a zage damtse, Ramadana ya tinkaro, amma ka yi abin da za ka iya. Sallah mafi daɗi wadda ka yi nafila a gida, da za ka iya ka riƙa yin izu ɗaya da matanka, ya fi ka yi a masallaci. Ya fi ka yi izu ɗaya ko biyu da matanka a gida kana musulmanci. Wannan fa in kana da matan kenan. Yawwa, ko ba haka ba? Yawwa, ai kai ko matanka baka kai bare matanka. Malam, akwai abin da ya fi wannan? Ka shiga gaba, matanka huɗu su tsaya bayanka da 'ya'yanka, a ci gaba da sallah a gidanka. An lura? To amma ka zo ka zauna daga kai sai kai, malam, ai dole ka ruga masallaci. Gwagware ta zurai, Allah ya ƙwace ku. Ta zurai, gwagware, Allah ya ceto ku. Allah ya ba da iko a yi aure. Zama ba aure matsala ne malam. Zama da mata ɗaya, mata ɗaya kwal, nan ma wata matsala ce. Haka yake fa, tana haila kana haila, ta je asibiti ka je asibiti, ta yi tafiya ka yi tafiya. A satin nan muke tare da wani ya shiga wani irin hali, wai yana tambaya ina ake sai da tuwo. Wallahi abin da yake tambaya kenan. Da ce tuwo kuma, ya ce ka san wallahi gidan Ita kaɗai ce a gidan kuma ta yi tafiya. To kai ma ai ganganci, idan ba ganganci ba ina za ka zauna da mace guda? Ai sai ganganci. Da kaga mutum da mata ɗaya ka san ganganci ne. Eh, Allah ya ba da yadda za a yi, Allah ya kawo buɗi. Yawwa, rintsa ido kawai ake a shiga, insha Allah za a samu buɗin Allah. Yawwa, kada wani ya tsorata ka, kaza akwai makaryata haka suke yi. Hada wasu malamai ko ɗauka hayarsa ake yi, wai malami kana da mata uku, malami kana da mata uku, saboda rashin tsoron Allah kana ce ma wani kada ya ƙara. Kai me yasa ka ƙara? Matanka uku ko huɗu, amma kana ce ma wani kada ya yi. Yadda mata suka yawa ɗin nan, a riƙa daurewa ana ƙarawa. In aka zo aure a yi gaskiya da gaskiya, ba ƙarya a aure. Wance zan aure ki ne don ibada, mu zauna ni da ke bautawa Allah, zan dage wajen neman abincin da za mu ci, kuma Allah ya mun alkawarin zai taimake ni ta harshen manzansa. Haka Allah ya gaya mun zai taimake ni, ban miki ƙarya ba, arziki na Allah shi ke rabawa. Zan yi iyayi na in baki ci da sha, zan baki sutura, zan kula da abin da yake na haƙoƙinki, ke kuma ki yi haƙuri da yanayi na, auren ya zama dalilin shigan mu aljanna. Wanda bata yarda da wannan tsarin ba sai ka rabu da ita ka je wajen wanda ta yarda. Ai akwai mai addini cikin matan ai. Idan 'yar duniya ce, malaka walaha, mi za kai da 'yar duniya? Ko ba haka ba? Wadda ba za ta aure ka aure don ibada ba, dama 'yar duniya ce, sai ka rabu da ita ka nemo daidai aljihunka, ka zauna lafiya. To kaji, to kai kuma ka samu sana'a ustazu. Eh yawa, na wata sabuwar sara da kun kawo, wai ustazu tsaya da kafarka. Kai, wato yaran nan na social media wala, ka ga yaran nan na social media, wato yara ne ta kadare wala, wai ustazu tsaya da kafanka. Ai yanzu ustazai suna jin daɗi, a wancan lokacin ne muka sha wahala ustazanci. An lura? Kuma shi Allah shi ne yake yi. Na yi aure ina da mata ɗaya da yaro ɗaya. Wani lokaci ƙarfe 3 dare nake tashi, 3:30 in tafi makaranta wajen malam, saboda ba ni da mashin, ban da mota, ban da komin da zan hau, a kafa nake zuwa. Yana ɗauka na awa 1 ko fiye da haka. Da na je asuba ta yi, ina isa wajen asuba ta yi, saboda nesa muke, kuma da kayan littafai, littafai a buhu sosai, buhu da ka gani haka za ka goye buhun, kamar dai za ga mutum ya goye buhun bola. To mu duk littafai ne ciki. Kuma mu je makaranta, wani lokaci sai an yi azahar zan dawo. Azahar zuwa la'asar zuwa magariba na nema abin da zan ci, magariba kuma taimun a wajen sai 10 dare. An lura? Haka ake ci gaba. A wancan lokaci ustazu tsaya da kafarka, ina kafar take? Ai ba kafar da zaka tsaya, so da neman ilimi kake. Shi ko neman ilimi sai an yi haƙuri da me? Da halin rayuwa. Wata rana sai a waye gari wannan ya wuce, ya zama me? Ya zama labari. Jama'a muna gane wannan ko? Ustazu ka tashi kai ma ka dan nemi kuɗi. Eh, matan yanzu sai da kwandaloli. Yawa, imanin nisfu nisfu ne, sai da dan wani abu a hannu. Allah ka gyara zuciyarmu. Qiyamul laili annabi yayi, sahabbai sun yi. Wannan aya ita ce ta zo da qiyamul laili, har sai da aka shekara guda ana ta qiyamul laili a matsayin farilla. Daga nan wa qasadat bi takhfifi, tana nufin saukin da Allah ya kawo daga baya. Al-ayatul akhira min sura, aya ƙarshe daga wannan sura ta suratul muzammil. Wa hiya qawluhu ta'ala, shine faɗin Allah, inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adana min thuluthay al-layli wa nisfahu wa thuluthahu wa ta'ifatu min allazina ma'aka, har zuwa ƙarshe. Ai ba sai na fassara ba ko? Ubangijinka yana sane da abin da kake ya kai annabi Muhammad. Allah ya san annaka taqumu adana min thuluthayil layli, kana tsayuwa kai ta sallah kusan thuluthayil layli, 2/3 na dare. Kakan raba dare uku ka sallace kaso biyu. Kai malam, manzan Allah ya sha ibada. Duk wani mai ibada bai kai manzan Allah ba. Yawwa, duk wanda kaga ibada shi ta fi ta annabi, ire-iren 'yan bid'a kenan, sufaye, to malam wa'annan ba kan addini suke ba. Duk wanda yake da wata ibada da take gaba da ta annabi, ga yanda annabi ya shi ya ƙara, da za a samu wani ya riƙa azumi kullum, to dan bid'a ne. Kullum yana azumi, to dan bid'a ne. Kololuwa azumi shine siyamu Dawud, azumin annabi Dawud, kana yasumu yawman wa yuftiru yawman.
Annabi bai taɓa wuce rabin wata da azumi ba, bai taɓa yi ba. Don haka in za ka tsaya ka bi shiriyar annabi, ka bi shiriyar annabi. Wa khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine wato ainihin addini. So don haka ya ƴan uwa, faɗin Allah ta'ala annaka taqumu adana min thuluthayil layli, sai ya ce wa nisfahu, ko Allah yana sane kana tsayuwa rabin dare, wa thuluthahu, wani lokaci kana yin ɗaya bisa ukun dare, wa ta'ifatun min alladhina ma'aka, da ainihin wata jama'a da ke tare da kai. Wa su wane ne wa ta'ifatun min alladhina ma'aka? Su ne sahabban manzan Allah. Maso uwa ya so 'ya'yanta. Ba a san annabi a ce ana san annabi kaɗai ba a san sahabbai, bai yiwuwa. Sai dai ka so annabi, ka so sahabbai, ka so ahlul baiti. Wallahu yuqaddiru al-laila wan nahar. Allah ta'ala shine yake tsara dare da yini. Alima allan tuhsuhu. Allah ta'ala ya san ba za ku iya dawwama ba ku yi ta yin haka. Fataba alaikum, sai ya karɓi tubanku. Faqra'u ma tayassara min alqur'ani, ku karanta abin da ya sawwaka na qur'ani. Ba inda aka ce sai ka sauƙi. Ma tayassara min alqur'ani, wannan shine addini. An lura ko? Yawa, a shirya tahajjudi mai daɗi. Haka nake ba 'yan uwa shawara, a ɗan yi bacci, a ɗan ji daɗi, a ɗan rage bacci, a ɗan kai wani dare yadda tahajjudin zai jone da lokacin sahur. Ana sauka daga tahajjudi sai sahur. Idan ka zo tahajjud kuma ka koma gida bacci ya kwashe ka, baka samu sallah asuba a jami'i ba, ya zama tsayuwar banza. Ba abin da Allah yake so a wurin bawa irin abin da Allah ya farillanta masa. An lura? Kuma ba uzuri ba ne ka yi abin da zai hana ka zuwa sallah asuba. In ka san cewa in ka je tahajjudi ba za ka samu sallah asuba ba, ka bar tahajjudin tunda ba dole ba ne. Ka bar shi kawai, ka tsaya ka fito sallah asuba, ka tsara farillar da Allah ya dora maka. Wani sahabi ya zo wajen annabi ya ce, ya Rasulullah, ara'aita in sallaitul maktuba, idan ne sallar farillar nan guda biyar, wa sumtu Ramadan, na azumi watan Ramadan, na yi aikin haji, haka da ya kawo ce a adkhulul janna, shin zan shiga aljanna? Annabi ya ce na'am, zai shiga aljanna, zaka shiga aljanna. Sannan hadisul qudusi, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa cikin hadisin cewa babu abin da Allah ya fi so a wajen bawa, ya ce min maftaratuhu alaihi, kamar abin da na farillanta wa bawa. Da haka farilla ita ce gaba. Nan ba ina kashe gwiwan ma akan tahajjudi ba ne, amma mafi yawa zai fi kyau dama ukun dare na ƙarshe shine mafi daɗi ko mafi lada ko mafi alkhairi. Sai ka ɗauko tahajjudinka yadda zai haɗe da sahur. Kana yin sahur sai ka koma ka yi mai ka kwanta. Amma a kiyayi ɓata sallar subahi don tahajjudi, wannan kuma kuskure ne. Allah ya ba mu iko mu gyara. To wannan kenan. Alaysa min al-gharib al-ajib, shin baya daga cikin abin da yake bako kuma abin mamaki an yi farada qiyamul layl, Allah ya farillanta tsayuwar dare qabala an yi farada salawat al-khams, kafin a farillanta ya fara farillantar da nafilar dare kafin ya zo daga baya ya farillantar da sallah biyar, wanda mun san annabi ya karɓo salloli biyar ne a ina? A wajen Isra'i da Mi'raji. An lura ko? Wakila an tunzala al-hudud wa qabla an tunzala al-hudud, kafin Allah ya saukar da haddi a yanke hannu a yi bulala, kafin nan sai da Allah ya fara saukar da sallar nafila. Wala in qala al-imam al-Bukhari, duk da Imam al-Bukhari ya faɗa cewa al-ilmu qabla al-qawli wal amal, wannan babi ne a cikin Sahih al-Bukhari. Wato ilimi ake farawa kafin a yi wata magana ko aiki. An lura? Misali za ka yi sallah sai ka ce Allahu akbar, kaga yanzu ka yi abu biyu, ka yi ƙaulu sannan ka yi amalu. Haka da kai ka yi amalu. A matsayinka na musulmi ya kamata ka san menene matsayin Allahu akbar. Kaga ƙaulu ko me matsayin shi a shari'a? Daga hannun nan me matsayin shi a shari'a? To duka sai ka yi ilimi. Ka'ida shine ka fara yin ilimi kafin ka yi wannan. Neman ilimi na rana ɗaya ya fi ibada shekara 1000. Ka karanta littafin Ar-Rasul wal Ilm na Dr. Yusuf Al-Qaradawi. Neman ilimi na rana ɗaya fi ibada shekara 1000 da jahilci. An gane magana? Ka karanta littafin da ake cewa Safahatun min Sabar ulama'i ala shada'idil ilmi wat tahsil na Abdul Fattah Abu Ghudda. An yi maganganu sosai akan ilimi da matsayin ilimi. Duk wata ibada a duniya, duk wata ibada da bawa zai yi, ibada mafi girma ita ce ibadar neman ilimi. Ibadar sallah, ibadar azumi, Ibadar sadaka, ibadar gina masallaci, ibadar gina makaranta, duk wata ibada da za ka yi a duniya to ƙasa take da ibadar neman ilimi. Wanda ya je neman ilimi ya fi ka samun lada, ya fi ka samun falala. An lura? Shi yasa ya ce al'ilmu qabala al-qawli wal amal. Ka fara yin ilimi kafin kai wata ibada ta magana ko ta aiki. Domin menene al'ibada? Ibada ismun jami'un li kulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu min al-aqwali wal a'mali al-barizati wal khafiyya. Duk kusan dan islamiyya ai ya san wannan ko? To duk gaba ɗaya Imam al-Bukhari ya kulla babi ya ce sai an fara yin ilimi kafin magana da ainihin aiki. A ƙarƙashin faɗin Allah ta'ala, fa'alam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dhanbika walil mu'minina wal mu'minati ko? To wannan kenan. Sai dai falaqad qala sahabatu ma huwa ablagu min zalika. Su sahabbai sun faɗi maganar da ta fi ta Imamul Bukhari, dan cewa suka yi annal imana qabala al ilmi wa qabala al amali. A fara yin imani tukun kafin a nemi ilimi tukun, kafin kuma a zo a yi aiki. Ta ina? A fara dasa wa zukata imani. Farkon abin da ake fara dasa wa zuciya shine a dasa wa zuciya imani. An lura? Babu abin da zai taimake mu irin mu ɗora yara a ainihin kan addini. Wai wani ne ya tura ɗansa wata makaranta ta bodin ta hadda ƙur'ani da kuma boko. Da ya tura ɗansa, da ɗan ya je tam ɗaya, irin yaran nan ne fa 'ya'yan 'yan boko. An lura? Sai ya tura ɗan nasa, sai yaron ya je yau tam ɗaya sai ya dawo. Yaron nan kawai ƙarfe 1 dare yana yi zuwa 2 dare sai ya zo buga iyayen shi ɗaki, baba, mama, ku tashi ku yi ƙiyamun laili. An jima kuma gab da asuba ya ce za ku yi azumi, yana da kyau ku yi azumi, mu yi sahur tare. Yaro kawai ya zama wani irin mumini a tam guda. Sai baban ya ce kai, in bai cire ɗansa a nan ba zai zama Ustaz. Kawai sai ya cire shi. Ya manta cewa ɗan ɗan shi ne, amma kafin ya zama ɗan shi ai bawan Allah ne. To karatu ya tashi kansa. Dama hadisi ɗaya rage wanda sahabi ya ce ishna burhatan min zaman ko min dahar, mun zauna wani dogon lokaci na zamani, wa kana ahaduna yu'tal imana qabla alquran. Ɗayan mu yakan je ya nemo ilimi, yakan nemo imani kafin ya nemo wato ainihin wato alqur'ani. To subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa.